Ga labarin yadda muka same su. Mataimakin shugaban Najeriya Yemi Osinbajo ya buƙaci sojojin ƙasar da su yi wa jama'a bayani akan irin maƙudan kuɗaɗe da gwamnati ta basu domin gudanar da ayyukan tsaro a ƙarƙashin shugabancin Muhammadu Buhari. Osinbajo ya ce jama'ar ƙasar na da hurumin sanin irin maƙudan kuɗaɗe da wannan gwamnati ta ware domin tunkarar matsalolin tsaro da suka haddabi Najeriya, wanda ke kai ga rasa dubban rayuka. A Burkina Faso, wani harin mayaƙan jihadi ya ritsa da mutane 13 da suka hada da sojojin ƙasar huɗu, 'yan sa kai kuma tara. Sanarwar da rundunar ƙasar ta Burkina Faso ta fitar a jiya Juma'a na zuwa a wani lokaci da al'amarin tsaro ya ta'azzara a wasu yankunan ƙasar, musamman arewacin ƙasar. Rahotanni daga yankin Bourzanga na nuna cewa mahara ɗauke da makamai ne suka afkawa wani ayarin sojojin ƙasar da ke Bourzanga, wanda ke cikin aiki tare da 'yan sa kai da aka sani da VDP. Yanzu haka dai an kwantar da mutane kusan 10 asibiti bayan rauni da suka samu a wannan arangama. Kamar yadda aka ja kanin labaran duniya, shugaban Jamhuriyar Nijar Bazoum Muhammad ya gana da jagoran 'yan adawa na ƙasar Tahir Saidu a fadar da ke babban birnin ƙasar Yamai kenan jiya Juma'a. Wannan dai ne karo na farko da shugaban na Nijar ke ganawa da wani jagoran 'yan adawa na ƙasar tun bayan zaɓensa a kujerar shugabancin ƙasar ta Nijar. Ana kuma kyautata zaton sun tattauna ne dangane da al'amuran da suka shafi kare hakokin bil'adama, siyasar ƙasar da kuma batun tsaro, musamman irin rawar da ya dace 'yan adawa su taka wajen bayar da shawarwari a kai. Wani rahoton bincike daga Majalisar Ɗinkin Duniya na nuni cewa dakarun ƙasar Mali tare da gudunmuwar wasu sojoji farar fata na da hannu a wani kisan fararen hula 33 da aka yi kan iyakar ƙasar da Murtaniya a farkon watan Maris na wannan shekara. Mutanen da akalla suka hada da 'yan ƙasar Murtaniya 29 da wasu 'yan ƙasar Mali huɗu. Hukumin Nouakchott a Mauritania sun zargi rundunar tsaron ta Mali da aikata wannan kisa dab da kan iyaka da ƙasashen biyu, wato Mali da Mauritania, zargin da ya zo daidai da wannan rahoton bincike daga ƙwararru na Majalisar Ɗinkin Duniya.